Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa khillanihi, amma ba'd. Muna muku marhaba da sake dawowa ko kasancewa tare da mu a cikin wannan halaka, halaka na 15, inda muke fata Allah ya sake dacar da mu kuma ya sa mu gama da alkhairi, kuma muna yi ma kowa fata alkhairi, wa khususan almajiran wannan sangaya baki ɗaya. Ina ji daga cikin sabbin harkan kasuwanci da ta bayyana a wannan zamani shine abin da Bature ke ce masa shares ko al-ashum da yaren Larabanci. Malam ya ce me ake nufi da wannan? Shine ana nufi da as-saham, kaso. A shar'ance muna nufin mutum ya biya kuɗi ya sa, saboda wannan kuɗi da ya ba da nan shi ma ya zamanto cewa yana mallakan wata kaso ko wani kashi daga cikin wannan ma'aikata ko wannan kamfani. Malam ya ce wannan ya dace, kamar mutum ne ya kai kuɗinsa a yi aiki kuma shi ma yana cikin mallakan wannan kamfani. La'alla ka ba da miliyan 10 ka zamo kai ma kana da kaso 10 ko 20 a cikin wannan kamfani na daga kuɗaɗe da ake aiki a wannan kamfani. Malam ya ce wannan ya dace, balle ya zamo ma wannan kamfani aikinta aikin halali ne, amma kamfanin da take aikin haramun bai dace ba. Sannan kamfani da asalin aikinta halali ne, amma takan iya ba da rance don ta samu ta karɓi ruwa a kai wannan kuɗin, wannan kuma bai dace ka saya wannan shares a wannan kamfanin ba. Sannan na biyu kuma albuyu as-sanadat, coupon ko bill da mutum zai saya a bankuna ko a wasu ma'aikatun, ya zama kamar kwatankwacin ya ranta musu kuɗi ne ko ya ba da rance ne wanda da ba shi riba a kai, wanda kuma idan hasara ta zo a cikin wannan aiki shi hasaran ba za ta shafe shi ba. Wannan kuma maluma suka ce haramun ne, bai dace a ce musulmi ya saka kuɗaɗensa a ciki ba, don yana matsayin mutum ya ba da rance ya karɓi ruwa a kai. Malam ya ce wannan kuma haramun ne. Malam ya ce bambanci tsakanin al-ashum da kuma as-sanad. Al-ashum rabo ko kaso da mutum zai biya na kuɗin ma'aikata, wa bambanci tsakanin wannan da shares ko kuwa da coupon da ake badawa shine al-ashum nan kai kana cikin mallakan wannan kamfanin, idan riba ya zo za a kasa da kai, idan hasara ta zo kuma za a kasa da kai. Amma bai'u sanadatin nan, coupon da wannan bills nan, idan riba ya zo za a kasa da kai, idan hasara ya zo kuma kai kuma za a baka kuɗin ka har tare da riba. Tanka wani ya zama haramun kenan, kai baka dokan risk ko baka dokan hasara kenan. Sannan na biyu kuma daga cikin cinikayyan zamani da muke amfanuwa da su shine amfani da karti na banki wanda muka yi ma suna ATM, Automated Teller Machine. Malam ya ce wannan karti da ake badawa kuma halali ne, bankuna suna badawa, wanda ke bar ka alakantu da kuɗaɗenka da ke banki, za ka yi sayan kaya da su, za ka yi biyan kuɗin aiki da aka maka da su, za ka yi ababa da dama da su, za ka yi ciniki da wannan kartin nan. Malam ya ce wannan kuma ya dace. Wai daga cikin mafi yawan shaharan wannan karti da muka sani shine Express card, sannan Visa card, sannan Mastercard. Malam ya ce wannan duka ya dace a yi amfani da su. Sannan Malam ya ce wannan kartin nan shi ma ya kashi kashi guda biyu. Karti da ke buɗe sake ba kaidi, ka saka kuɗinka za ka yi amfani da shi. Sannan karti kuma da aka kayyade za ka yi amfani da daidan kuɗaɗenka. Malam ya ce karti da aka buɗe sake babu kaidi shine wanda ko da kuɗinka ya kare ma za ka yi sayan abu, ya zama kamar an ranta maka kuɗi daga banki kenan kuma a kara maka ruwa a kai. Wannan Malam ya ce haramun ne. Amma ya zama kamar a wannan kartin na a buɗe take, za ka yi ko da kuɗinka ya kare daga banki za ka yi sayan kaya, daga baya ka saka kuɗi a banki, wannan banki su ma su ɗebi kuɗin su ba da sun maka kari a kai ba. Malam ya ce wannan kuma ya dace za a yi haka. Malam ya ce ina hukuncin wa'yanga karti da muke amfani da su? Malam ya ce matuƙar wannan karti idan ka yi rance ko kuwa ka biya kuɗi, kuɗin kaya ko hidima da aka maka lokacin da baka da kuɗi a akawun ka ko a ma'ajiyan kuɗinka, in dai matuƙar ba za su karɓi wani abu a kai ba, halali ne. Amma in dai sun maka sharaɗin kara riba ya zama haramun. Sannan Malam ya ce kuma daga cikin kasuwanci na haramun da ke afkuwa wannan zamani shine ba da hayi kuma hayi ta kare mallaka.
Misali don a gane, mutum ya je haya gida, sai aka mai sharati kowane wata in dai za ka ba da la'alla miliyan 4 zuwa shekara, gida ya koma naka. Amma in ba za ka iya biya tsakanin shekara ɗaya ba, to lokacin nan tankan kowane wata za ka yi ta biyan miliyan huɗu huɗu har zuwa ga lokacin da za ka tashi daga barin wannan mazaunin. Malam ya ce wannan ciniki kuma da za a juya ya koma mallaka na haramun ne, don akwai rudi ciki. Don kuma za a karɓe ka kudade masu yawan gaske. La'alla an karɓe ka miliyan 6 ko miliyan 10 kowane wata, da ganin cewa zuwa shekara idan ka gama biya gida ya zama naka, kuma ba da niyyar sayarwa ba. Tanka idan ba ka gama biya ba dab da lokacin da aka iyakacin nan, in lokaci ya kai, kaga kai kai hasara kenan, ba kai ka cika sharuɗan ba. Lokacin za ka ci gaba da biyan kudade masu yawa, kana kuma zaman hayi kenan. Amma in dai an bambanta alkawulan guda biyun nan daban-daban, misali zan haya maka waje kowane wata miliyon 1, amma in dai za ka biya na kudade masu yawan gaske tsakanin wasu lokuta, in dai ya kai adadi kaza, gidan ya kuma mallakinka, sai a yi yarjejeniyar wannan hayi daban, a yi yarjejeniyar kuma batun saya gida daban. Tanka a wannan matsayin lokaci idan kana biyan wannan kuɗaɗen, ka san cewa a'a, ina hayi ne amma ina so in saya, ya kamata in zuwa da damsi in kai wannan matsayin. Kuma idan na kasa kai da lokacin kuma zan rasa kudade na ba. Don wanda aka masa wannan sharuɗan nan na farkon nan, idan lokaci ya kai bai iya ya biya kuɗaɗen da ake so ba, ya rasa kenan, wannan kuɗaɗen sun koma kan hayi kenan. Kaga lokacin ya rasa arzikinsa. So shi maluma ke haramta wannan cinikin, bai dace ba. Amma zamanin na ko wasu yankuna irin su Europe da irin wasu wajaje kamar irin America, wasu maluma suka dan raga ganin cewa yanayin rayuwarsu wajen nan mutum ba zai iya tara sabar kuɗi masu yawa ya je sai gida ko ya je gina gida ba. Don mafi yawancin gidaje ma kamfanoni ne manya-manya wanda dukiyar mutane masu yawan gaske aka duki ake wannan aikin nan, wanda kai baka da kuɗin la'alla ka sai gida a take kamar yadda muke a wasu yankunan Afirka. Malici wannan aka dan iya raga musu su daki wannan dabara don mutum ya samu makwanci don ya sauwake ma kansa da iyalansa baki ɗaya. Sannan mai biyowa a ta'min, inshora da muke yi. Malam ya ce inshora kuma tana nan kashi-kashi. Akwai inshora na taimakekeniya kamar irin health insurance, inshora na jinya da na asibiti baki ɗaya. Wannan taimako ake yi, zan kawo nawa taimakon, kai ma ka zo da nawa taimakon. In bana da lafiya akwai iyakacin abin da aka haddade da zan iya a bani taimako a kai, abin da ya wuce shi da in biya da kudade na. Malam ya ce wannan babu matsala ciki, ya dace. Kuma abin da ya bari ya dace, kudade da ake tara da nufin mu taimaka mu juna, mu yi taimakekeniya tsakanin mu nan, idan kuɗaɗen wani ya saura, yana saura asusun taimako ne. Amma ta'amini da ke zama haramun irin na kamfanoni da bankuna, wannan nan kowane kuɗi ya saura duka yana koma cikin asusun wannan banki ne, kuɗin su ne, ba kuɗin mataimaka, don wannan ba an zo taimako ba ne. Kamar inshora da muke biya na motoci, inshora da ake biya na ma'aikata, inshora na gidaje. Idan ka biya wannan kuɗaɗen, in lokaci ya kai shekara ya zagayo, inshora ya mutu, kuɗi zai koma wajen wannan ma'aikatan ne. So shi malum suka ce wannan kuma haramun ne, tunda wannan kuɗin ba zai saura a cikin sunduku ko a account sun masu wannan kuɗaɗen ba. Sai dai Allahumma ka samu kanka a gari ko a ƙasa inda hukuma ta mai da cewa sharati ne kowa ya samu inshora akan motansa, ko da haramun ne, maluma suka ce ba a matsala, za ka yanka wannan inshora ya zamo ka bi ka'idodin ƙasa, kada ka je ka samu matsala da hukuma. Sannan malam ya ce na uku kuma inshora na kasuwanci, kamar banki ta ba da kuɗi ko kuwa ta mana maka dukiya wanda za ka yi kasuwanci da ita, kuma a ƙarshe za su kara maka riba a kai, ko kuwa in hasara ya zo za su ɗauki hasaran amma kai baka ɗauka hasara. Malam ya ce wannan cinikin kuma haramun ne. Don irin wannan idan mutum na biyan wannan kuɗaɗen, in hasara ba ta zo masa ba, yana janyo mutum wani mummunan tunani, yana gani ya bi wani hanya shi ma ya samu wani kuɗi na inshoran nan. So shi malam ya ce wannan inshoran kuma haramun ne. Malam ya ce yana da cikin ababen da ya sa irin wannan insurance ku zama haramun, akwai rudani a ciki. Don kana ganin cewa in buƙata ya kama ka za a biya maka kudade masu yawan gaske, wanda la'alla kuɗaɗen da kai ka saka bai kai wannan kuɗaɗen ba. So shi kaga akwai rudani a ciki. Wanda kuma idan komi bai tafar ba, ka samu hasari ba, wani bala'i ba ta sauko maka ba ko bai sauko maka ba, Lokacin kai ma ka rasa kenan. Kaga akwai rudani, akwai cutarwa a ciki. Sannan Malam ce kuma yana cikin abin da ya bar ya zama haramun kuma don akwai kari da ake yi wanda kai kudade da ka biya bai kai wannan kudaden ba, sannan kuma zai yiwu a maka kari idan ka yi jinkiri. Malam ce wannan kuma ya sa ya zama haramun. Malam ce tattaran malumman addini mafi yawanci Darul Buhuth al-Fiqhiyya sun tabbatar cewa inshora da ake biya na ma'aikata haramun ne. Haka no inshora ko da mutum zai biya kan ran shi, idan na mutu ko a idan mahaifina ya bar duniya, na biya kuɗi na saka inshora, za a bani kuɗi. To kaga irin wannan zaka zauna kana fatan wannan mahaifinka ya mutu ko matanka ta mutu don ka samu kuɗi. Wannan malum su ce wai haramun ne. Sannan inshora da ake akan kaya kuma, na zo da kaya na kasuwanci ko na ship kaya na container, sai na je na biya inshora. Kaga da na biya inshora, kaya ta zo ta kai, ba wani abu da ya faru, ba wani hasara da ya zo. Ka gani kuɗi na ya tafi banza kenan, ya koma mallakin wannan kamfani ko wannan banki kenan. To irin haka yana janyo mutum ya ga cewa an cuce shi, ko ya ga cewa ya kamata shi ma ya dabaru ya samu amfani hannunsu, wanda ya zama sanadiyyar wasu ma sun rasa rayukansu, sun je suna son su yi hasari wai don su samu su karɓi kuɗi na inshora, ya je wajen hasarin ya kashe kanshi ko ya kashe mutane. Wannan bai dace don rudi da aka saka shi a ciki. Malam ya ce bincike ya tabbatar wanda ake daga Almaniya cewa mafi yawancin kudade da ake karba na inshora baki daya, wai kusan kashi 2 zuwa 9 ke iya zuwa wajen masu biyan wannan kudaden. Mafi yawancin wannan kudaden tana komawa ne hannun wannan jihohi da wannan bankuna da wannan kamfanoni masu inshora na suke ci amfani. Tanka ainihin mutane da ke saka wannan kudaden kadan ke cin amfanin wannan kudaden. Malam ya ce saboda wannan kuma an kara tabbatar cewa bai dace mutum ya saka kuɗi a cikin wannan inshora ba. Sannan daga nan ku za mu ciru zuwa ga musabakat da caca, sere da muke tsakanin Musa nan da caca na zamanin nan. Malam ce me hukuncin sere da musabaka? Malam ce musabaka yana kasuwa kashi uku, kuma kashi uku duka haramun ne. Mu yi tsere, mu yi musabaka a cikin hawan dawakai wanda an dora kuɗi kai, amma kudaden muka hada ko an dora kuɗi, wanda ya ci nasara zai doki wannan kudaden. Haka ne kuma na rakuma kuma haramun ne. Sannan haka kuma na harbi da jifa kuma da ake kuma haramun ne, don da ya zama sanadiyyar ma a rasa wasu rayukan nan matukar an dora wani kuɗi kai. Shi Malam ya ce amma idan lamarin ta kasance cewa kamar musabaka na Alkurani, manyan makaranta ne, manyan unguwa ne, sarki ne, president ne, malami ne, ko a wani mai arziki ne, ya ce almajirai su zo su yi gwaji, su zo su yi riga-riga, su zo su yi gwaji a tsakaninsu, wanda ya samu nasara dan masa kyauta. Kaga lokacin nan ba wanda zai rasa wani abu kenan. Amma mafi yawanci sai da ake yi dan kawo wani ya kawo, wanda ya samu nasara ya kwashi. Kaga lokacin ni na faɗi, an cuce ni kenan, an tafi da kuɗi na ba da hakki ba. Shi ma ya samu amfani da kudaden mutane, alhalin ya danne su, ya sa musu bacin rai a zuciyarsu baki da wannan kuma bai dace ba. Ya ce daga cikin tsere da musabaka da aka shar'anta ko aka ba da dama mu yi shine musabaka na ilimi, wanda kuma zan kawo ka kawo, mu zo mu dora, mu ce mu zo mu yi gasa a kai, wanda ya samu nasara ya doki wannan dukiyan ba. A'a, za a iya aje kyautai ko ba da kyautai ba za a yi, da kamar musabaka na hadda Alkur'ani, na hadisan sallam da sauran al'amura na ilimi na zamani duka baki daya. Malai ce wannan zai yi a yi amfani da su. Malai ce zamanin nan kuma akwai dangogi na caca da mutane ke afkawa a ciki. Malai ce caca da ake amfani da shi akan telefon na zamani, amma betting ne ko kuwa amma aika kuɗi kaza zuwa lokaci kaza za fi da lamba, idan ka samu kai ka samu nasara za a baka kuɗi ko kai hasara. Da kamar irin loto da mutum zai je biya kuɗi ya zo ya zabi lambobi, in ya yi sa ya samu wani abu ko ya hasaran dukiyarsa. Malai ce wani duka haramun ne. Sannan malai ce daga cikin wannan cinikayya na haramun kuma, mutum ya ajiye kuɗi ko wani abu wai don mutum ya zo ya yi wasu mu'amala ya ci wannan kuɗin ko ya rasa. Na zo na biya kuɗi don in zo yi wasa da wani abu, in na yi sa'a in samu shinkafa, in samu telefon, ko kuwa in hasaran dukiya na baki daya. Malai ce wannan ko bai dace ba. Sannan malai ce akwai ciniki kuma na ya nasib. Me ake nufi da ya nasib? Mu zo mu sa wani abu dai haka dai da za a iya a zo a murda. Idan ya zo lamba daya, hasara.
Idan ya je lamba biyu kuɗi kaza, idan ya je lamba kaza kuɗi kaza, kuma kan yi wannan abin sai na ba da kuɗi. Malam ya ce wannan kuma haramun ne. Malam na kafa hujja dalili yana cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, wanda kada ku ci dukiyan junan nakin ku a sakankaninku alhali bisa kan bata da zamba da sata da zarga, wai kada mu yi haka. Da wannan ku za mu ciru zuwa ga babi na aure da kulla alkawarin aure da usra da dangintaka baki ɗaya. Malai ce na farko, mai ake nufi da aure? Malai ce ana nufi da kulla alkawari na aure ko daurin aure a shar'ance shine a samu bangarori guda biyu su zo su hade su dace, a doki mace a ba namiji ko a hada mace da namiji wanda za su yi su zama su yi tarayya na alakan da da mace a tsakaninsu baki ɗaya. Malai ce babu shakka kulla aure kuna da amfani a cikin rayuwar musulmi da mutan duniya baki ɗaya, na wajen yawaita da faɗaɗa zuriya baki ɗaya, na wajen taimakekeniya da muke a tsakaninmu, na wajen kare sha'awa da kalle-kallen banza, sannan wajen kuma samun mu musulunci jama'a masu yin gaske wanda bauta wa Allah jalla wala. Malai ce idan an ce annikah me ake nufi? Shine ad-dhamm wa tadakhul, shine a hade a shige a cikin wani abu. Malai ce idan itaciya ko bishiyoyi suka hadu har ganye suna shige ma juna, she mu ce tanakaha, ai kamar sun aure juna ko sun shige ma juna. Shi malai ce amma a shar'ance idan mun ce al'aqd ko annika me nuke nufi? Malai ce yarjejeniya a sakankanin bangarori guda biyu, ɓangaren mace da ɓangaren namiji, wanda zai ba namiji dama ko ya ba mace dama ta ji daɗi da namiji ko namiji ya ji daɗi da ita a halin saduwa, sannan halin kuma zamantakewa wanda zai janyo aihuwa da yara da zamantakewa da ake fahimta cewa a zaman wayannan mutanen na an kafa aure kenan. Malici babu shakka aure shari'a ne na musulunci da ayoyi daga Alkur'ani mai girma da hadisi daga Annabi sallam, sannan da ijma'i daga malumin addini baki ɗaya. Allah jalla wala yana ce muna fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba', ko ku aure dada daga cikin mataye, ma ku aure biyu biyu, uku uku ko huɗu huɗu, tanka huɗu zai tuke kenan. Sana cikin hadisi mai gina sallam yana ce muna ya mashara shabab, ya ku tattaran samari, wa man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wa wanda ya mallaki iko ya yi ƙoƙari ya aure. Shar sallam ya ce faman lam yastati, wanda ba zai iya bai mallaki iko ba, fa alaihi bisawm, wai na gare shi ya ɗau azumi, don azumi yana rage sha'awar mutum. Malai ce me ake nufi da ba'a? Ana nufin ba'a kudura maliya, iko na kuɗi da abin da mutum zai kashe kan mata da wanda zai ba da har a daura masa aure. Sana da iko kuma wajen saduwa da mace na alakan tsakanin namiji da ya mace. Sannan Malai ce Annabi sallam ya hore mu kuma ya ba da dama mu yi aure, kuma Annabi ya yi aure, har Annabi ya ce da mu tazawwajun nisa wa ana atazawwajun nisa, ni Annabi sallam ina auren mata. Lokacin Annabi sallam ya samu sahabbai suna nuna wasu ayyuka na kirki da za su yi, shi suka ce saboda haka ma ba za su kusanci mata ba. Har sallam ya ce ni na fi ku jin tsoro Allah, amma ina auren mata, ina alakantuwa da mata. Daga wannan ya nuna mana cewa Annabi sallam da kanshi yana alakantuwa da mata wajen saduwa. Ce faman ragima an sunnati, wanda yaki ko kuwa yayi Allah wadar da sunna na da al'ada na aure, falaysa min, baya tare da ni. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qudama Allah masa rahama yana cewa wai tattaran malumman musulunci duka baki ɗaya sun yarda cewa aure shari'a ce na musulunci baki da babu wanda ya saba. Malai ce asali a cikin aure halali ne, babu matsala, amma ya zama aure ya bi dokoki da hanyoyi da musulunci ya tsara a bi sannan a kulla wannan aure tsakanin wannan ma'auran. Daga cikin hikima da yasa aka shar'anta aure shine mu taimaka ma junannakin mu, mu yadar da zuri'a, mu kulla alaka, mu yadar da yawan adadi na musulmi, sannan kuma ya taimaka mu kare sha'awar mu, mu kare kiyaye magananmu baki ɗaya, sannan kuma ya zama kuma mun kulla alaka na surkunta sakankanin baki ɗaya, kada kuma waye gari mun yadar da fahsha, alfahsha da zina da aikin banza a sakankanin mu baki ɗaya. Sannan a cikin aure kuma akan iya samun mazauni. Mace da Allah da tana kofan iyayenta, ita da kanni da saura suke daki, albarkacin aure yau tana mallakan ɗakin kanta ita da mijinta. Malam ya ce hanyoyi da namiji zai bi ko ababa da ya kamata ya kula wajen zaɓen mace shine na farko ya zabi ma'abocin addini mai kamun kai, Saboda hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tunkahul mar'a li arba, wai akan iya auren mace saboda dalilai guda huɗu. Na farko saboda arzikinta, kudinta. Na biyu saboda dangintakanta da gidan da ta fito. Sannan mai biyuwa kuma na uku kuma saboda kyawu da Allah ya mata baiwa. Sannan kuma saboda addininta da kulawa da al'amuran addini. Sha na biyu mashawara cewa mu zabi ma'abocin addini za mu huta. Tanka duk lokacin da ka bi wanga ababa na duniyancin nan ka doko mace ba addini za ka wahala. Malai ce me yafi ban sha'awa mutum ya auri mace mai addini kuma ga kyawu kuma ga dangintaka mai kyau kuma ga arziki. Ya ce wannan kaga mutum ya samu daɗin kai kenan. Amma za a iya auri mace saboda wani ababen nan, amma zabar mabocin addini shine yafi. Sannan na ga kuma na mace wani hanya za ta bi ta zabi mijin aurenta. Malai ta zabi wanda ke kula da addini kuma yana da tabi'u mai kyau. Saboda hadisi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan wani ya zo yana neman ƴarku, ku yi ƙoƙari ku binciki ladubbansa, yana da ladubba kyawawa sannan da addininsa. Idan kun samu ce mai ladubba kyawawa ne, mai ladubba masu kyau ne, to ya dace ku auren masa diyan naku. Sannan menene gimshikai na kulla aure ko na daurin aure? Malai ce akwai gimshikai wajen kulla aure da daura aure. Na farko a samu ma'auratan, a samu wanda zai ba da auren da wanda zai karɓi auren. Sannan karɓar auren da kulla auren zai yiwu ya zamo da fada ko kuwa aikace, an ba da na karɓi, na ɗauki ‘yata na baka, kai ma ka ce kai ma ka karɓa, aure ya kullu kenan. Malai ce in ga sharuɗa suka cika aure ya kullu. Ya ce za a iya kuma biyan sadaki, amma rashin sadaki bai hana kullun aure. Kan mace ta ce wata yafi sadakin aurenta, ko a'a a daura aure sadakin namijin bai hadu ba, daga baya za a ba da wannan kuma aure ya inganta. Malai ce gashin sharuɗa na kulla aure, na farko a gano ga mace da za a daura mata aure, ga namijin da ke neman a daura masa aure. Kada zo ana kulla aure ba san ma wa ake daura ma aure ba, wani namiji ake daura, wani mace ake daura aure. Wani dole a san su, su waye za a kulla ma wannan auren baki ɗaya. Sannan malai ce daga cikin sharuɗa kuma ya zama namijin shi ma ya yarda cewa zai auri wannan mace, macen kuma ta yarda cewa wannan miji zan aure shi. Malai ce mace bazawara ana neman shawaranta wajen aurar da ita, ya mata ko bai mata ba. Sannan ya ce budurwa ko ana neman izininta, ke muna izinin mu aurar da ke mu ba wani, in ta ce i to shikenan. Malai ya ce wani lokacin ba da izininta shine ta yi shiru, amma in bai mata za ta gudu ta ce a bana so, kuma ba tilasta ta. Sannan sharadi na uku kuma ya zamo akwai waliyi wanda zai ba da wannan matan. Wannan na nuna cewa mace ba za ta iya aurar da kanta ba, sai dai waliyinta ya ba da izini ko shi da kanshi aurar da ita, tukunna aure ya iya ya afku. Sannan a samu shaidu kuma akan wannan auren. Sannan malai ce kuma akwai buƙata idan mun kulla aure ya tayya ko aure, mu yi ƙoƙari mu yi shela, mu shaida ma al'umma su sani cewa daga yau wannan ya ta zama matan wannan, wannan kuma ya zama mijin waccan. Dole a sanar da jama'a, don akwai alakan mutuwa, akwai 'ya'ya, kada za a tuhumanci mutane da zina, dole a sanar. Ya ce kuma za a iya karɓan sadaki wajen kulla auren in an yafe kuma babu matsala a ciki. Sannan wanda ke da hakki ya aurar da mace shine ubarta, mahaifinta. In baya nan ba ubansa ko mahaifin wannan mahaifin zai aurar da wannan yarinyar, kakanta kenan. In baya nan mace kuma danta zai aurar da ita, ya siya madadin shi da waliyinta ya aurar da ita. Sannan kuma jikanta kuma in ba mahaifin zai yi aurar da ita. Sannan in an rasa uba, an rasa kaka, an rasa da lokacin 'yan uwayenta da suka fito ciki dai za su yi su aurar da ita. In an rasa wannan kuma 'yan uwayen uba wanda suka fito ciki da mahaifinta za su yi aurar da ita, ko a 'yan uwayen uba kuma za su yi aurar da ita an rasa wannan wanda za su aurar da itan baki ɗaya. Sannan ku za a yi ma mutum izini ya aurar da mace. Sannan malai ce mace ta samu kanta wani wuri inda babu waliyinta kuma ana so a daura mata aure, wai alkali zai iya saya ya daura mata aure, ko kuwa limami yaddadde wanda aka yarda da shi zai saya ya daura mata aure. Sannan a kafa shaidu Amma mace ba ta daura ma kanta aure, Malam ya ce wannan haramun ne, bai dace mace ta daura ma kanta aure ba. Da wannan za mu kawo ƙarshen wannan karatu. Allah sake sada mu da alkhairi. Hadha billahi ta'ala tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullah.